Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na muhawara. Muhawara mai suna Zancen Ƙasa, wanda a lokaci zuwa lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa domin mu tattauna akan al'amuran sabuwar tahiyar ƙasarmu Nijar biyo bayan juyin mulki. Dangance da haka, a ranar yau ɗin nan mun gayyato Dr. Zanedu Usman, shine daraktan da ke kula da sha'anin addinai a ofishin ministan cikin gida. Sannan muna tare da Muhammad El Nasir, wakili na ƙungiyar horar hula ta CSSP, waɗanda ke dafa Majalisar Ceton Ƙasa tun wato juyin mulki kawo yanzu. Tare da Malam Hashimu Masallaci, shi kuma shi ma ɗan horar hula ne na ƙungiyar horar hula ta MNSP, wanda su ma tun da aka fara wannan gugurmaya suke tsaye domin kare mutunci da kuma martabar ƙasar Nijar. Tare da waɗannan malamai ne, idan Allah Maɗaukin Sarki ya yarda, za mu tattaunawa akan al'amuran yau da kullum da suka shafi ƙiran ƙarya da waɗansu suke yi suna yaɗawa a cikin wato kafofin yaɗa labarai da kuma kafofin sada zumunta na yanar gizo, da kuma matsaloli na cin amana da suke tsakankaninmu, da wato abubuwan da suka shafi rashin cika alkawali da sauransu, bisa ga irin yadda wannan tahiya take buƙatar a samu haɗin kan 'yan ƙasa, a samu riƙon gaskiya, a samu cikon amana, kuma a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Amma duk da haka muna ganin cewa akwai waɗansu suna ƙoƙarin kasancewa ɗan wake ɓata iri. Dangance da haka za mu tattauna akan wani al'amari domin mu wa'aztu da kyawawan halayen da ya kamata mu yi riko da su saboda mu samu mu cimma gurin da muka sa gaba na tabbatar da cikakken 'yanci ga ƙasarmu. Malamai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Darakta, mu fara da ku bisa ga wannan zance. Mun sani musulunci yana da matsayi sosai ko kuma ra'ayi babba mai ƙarfi dangance da abin da ya shafi kiran ƙarya. Hasali ma har a ce ka yaɗa shi duk duniya ana ji ko ina. Me musulunci ya ce ko wani irin kira ya yi, kasancewar mu Nijar mafi yawan mu musulmi ne, ya kamata mu yi riko da ire-iren wannan karantarwa da musulunci ke yi akan sha'anin wato yin ba da labari na ƙarya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'al al-hazana in shi'ta sahla. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. To, Malam Bizo, da farko dai ina so in miƙa godiya zuwa gare ku da ma'asasa wannan taku wadda take yaɗa alheri a cikin ƙasa gabaki ɗaya, wadda take kawo kwanciyar hankali, wadda take kawo lumana tun da aka ƙirƙire ta har zawa yanzu, ita ce ORTN. ORTN, to Allah saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Na biyu, wato ina ƙara miƙa godiya da aka keɓance mu da mu halarci wannan zama wanda yake zama ne mai albarka. Me yasa yake da albarka? Saboda zama ne don a kiyaye kwanciyar hankali a ƙasarmu. Ita kuwa wannan ƙasar ban mu da abu da ya hi ta. Saboda an ce hubbul watani minal iman. San ƙasa yana daga cikin imani.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kafirai suka kore shi daga Makka zuwa Madina, yake son Makka kamar ya mutu. Allah ya sabko aya ya ce, wato Allah zai maida ka zuwa ƙasar da ka hi so gami da kowa. Wato sai a shekara ta 8 Allah ya maido su, ya zo ya cinye Makka ya komo. 'Yan Madina suka ce Annabi ya samu garin da ya hi so zai zama, ya ce a, ya ce tunda Allah ya maida ni Madina zan koma Madina, duk da Makkan ta hi soyuwa a raina. Kaga wanda san wato ƙasa yake da muhimmanci. Bayan wannan, wato sai in komo kan tambayar ka da kai gami da abin da ya kamata ko kuma matsayin musulunci gami da wato kiyaye mutuncin ƙasa da kwanciyar hankali da yaƙar dukkan fitinoni da suke faruwa, wanda suke faruwa surtout daga ƙaryace-ƙaryace don a ɓata wato haɗin kai.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Na'am.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku, wane ne fasiki? Duk wanda zai ka labari na ƙarya, kaji Allah ya ce fasiki ne. Mene ake nihi da fasiki a shari'a ta musulunci? In an ce wane fasiki ne, bai kai ya kafiri ba, amma ba mumini ba ne. Ma'ana mai zina, mai shan giya, mai caca, mai kisa, duk wanda zai yi babbar kabira, babban zunubi. To a cikin manyan zunubi wanda ake cewa kabira su ne wato ƙarya tana ciki. Ƙarya tana ciki. To shine Allah ya ce idan fasiki ya zo muku, ma'ana lalataccen mutum, tunda fasiki bai shiga aljanna, kuma fasiki bai zama mu'min, tunda annabi ya ce wato la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mumini, lokacin da mumini zai yi abin da ba nashi ba na wajen mata, to ba zai yi ba a lokacin yana da imani, sai an zare mai. Haka nan wato shi yasa idan mutum ya zo da labari ba na gaskiya ba, to daga nan an zare mai imani. Rishin imani shine zai sa ya zo yi ƙarya. Shi yasa Allah ce in ja'akum fasiqun binaba'in, ba mumini ba ne zai zo, musulmi bai zuwa yayi ƙarya da gangam. Shi yasa ƙarƙarar ƙarya da gangam tana cikin wato mubiqat. Mene ake cewa mubiqat? Zunubai masu hallakawa.
Masu halakarwa.
An ce zunubai masu hallaka su ne kaba'ir guda 17 ne. Akwai huɗu a zuciya suke, kamar su shirka, su kai ka ce Allah ya gafarta ma shi kenan tun daga duniya, ko kuma ka ce Allah bai ya gafarta ma ba duk abin da kai, duka waɗannan suna cikin waɗannan. Akwai uku, akwai wato huɗu su kuma da baki ake haɗi, kamar sihiri shine dabo, ko kuma ka yi ƙage ka ƙulla ma mace ka ce ta yi zina dole ba ta yi ba, ko kuma alƙawar zuri shine ƙarya, ka ƙari ƙarya da gangam ka haɗi don a biya ka, ko kuma don guri. Gurin nan na siyasa ne.
Irin yadda yake faruwa yanzu.
Yawwa, to wannan yana cikin abin nan.
A amso kuɗi a yi ta ƙirƙira ƙarya ana yaɗa.
Shine ake ta shahadatu zur. Wannan annabi sau guda yana zame da sahabbai ya ce ala unabbi'ukum bi akbar al-fawahish, ba zan gaya muku menene mafi girman zunubai? Suka ce bala ya rasulullahi. Yana faɗi sai ya ce wa shahadatu zur, wa shahadatu zur. Tun yana kwance sai da ya tashi yana cewa wa shahadatu zur. Sahabbai suka sare suka ce laita ma sakata rasula, daman ma annabi ya yi shiru, daman ba mu tambaye shi ba. Da ya zo kan ƙarya ta ƙage nan da ake ce wa shahadatu zur, yana faɗi suka ce daman ma annabi ya yi shiru, da me muka tambaye shi wannan abu? To ka ji matsayinta.
Abin ya yi muni.
To ka gani. To shi yasa ne wato wanda zai yi wannan ya tabbata lokacin da zai ba mumini ba ne, sai in ya ƙare. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗi, kuma Allah ya kira shi da fasiki. Bayan wannan fitina ce za ka kawo a ƙasarka. Ƙasar nan babu abin da yake cikinta sai uwayenka, sai ɗiyanka, sai 'yan uwanka, sai maƙwabtanka. To waɗannan su ne Allah ya ce ka kiyaye kai ku musulmi. Dukan waɗannan baka kiyaye haƙƙinsu ba, to ba za ka fita da imani ba. To ya saka ka tado fitinar wannan? Na farko ƙarya ce kai, an zare ma imani kai wannan. Na biyu fitina ce za ka yi. Fitina na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato alfitnatu na'imatul la'ana Allahu man aiqazaha. Fitina a kwance take, Allah ya tsine ma wanda ya tado fitina. Kuma sai Allah ya ce a cikin Alqur'ani wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khasa. Ku mu'mina da ku nake ba kafirai ba, wallahi ku ji tsoron fitina wadda in ta huto ba sai wanda suka yi zalunci za ta, ba sai da suka yi zalunci ba za ta cuta.
Ko waɗanda sun ka tado ta.
Kowa.
Kowa za ta ci.
Kowa za ta shahi. To saboda haka ne kamata mutane su sha ruwan sanyi. Kal mutum ya janyo abin da za a taɓa farcen wani mumini kaɗai, to wannan wabalikin shi, ma'ana sakamakon shi yana kan shi, zai ɗauki nauyin wannan gobe kiyama.
Na'am. Madalla da wannan shahida da doktor kuka yi muna dangance da wannan bayani akan kiran ƙarya, shaidar zur da ƙage da dai duk abubuwan da suke ga sunan dai miyagun tabi'u waɗanda mutane suka yi riko da su, kuma da su ake amfani ana so a wargaza wannan tahiya tamu ta Nijar, ganin cewa mun hau turba ta kirki. Bari mu dawo wajen Muhammad El Nasir. A ƙungiyar ku ta CSSP, ƙungiya ce wadda tunda aka yi wannan juyin mulki kawo yanzu kuka tashi tsaye kuka kawo goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa saboda Nijar ta samu cikakken 'yanci. Amma so da yawa kuma cikin ƙungiyoyin hararen hulan ne ake samun masu irin waɗannan ɗabi'un na ƙirin ƙarya suna yaɗawa cikin kafofin zamani na sada zumunta, wani WhatsApp, wani Facebook, wani Instagram, wani menene dai ga sunan.
Kullum za ka ga labari ga nan a razana musulmi. Wani in ya ji shi ma ya zabura ma, wataran sai bugun zuciya ya kama shi. Yaya kuke kallon wannan abin, kuma kowane irin mataki kuke ganin ya kamata a ɗauka?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lalle, zancen ƙaryan nan abu ne wanda yana da illa babba. Tunda in ka ɗauka ƙarya babba yana iya kawo babbar fitina. Kuma ƙarya tana iya ta dasa fitinar da babu wanda ka iya sanin irin ɓannar da za ta kawo.
Sosai kuwa.
Surtout ka in ka ɗauka bisa harkar WhatsApp kin nan da Facebook, duka message waɗanda aka gayi wani bi, saƙonni waɗanda aka aika, akwai da yawa mutane waɗanda ka aika saƙonni waɗanda ba suna yin su ne don son ƙasa ba. Kuma ba suna yin su ne don su samu wani alheri ba. Mais suna yin su ne don su haddasa fitina tsakanin 'yan ƙasa.
Dama sun sani.
Ko su haddasa fitina, ko su haddasa fitina tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa. Amma bisa ga wannan, ni sai in ce waɗanda duk adda wannan tarbiyya, waɗanda duka wannan abubuwa, mutane ne waɗanda ni dai da ganina ba su cika 'yan ƙasa ba. In ni ce ba su cika 'yan ƙasa ba, kenan ba su kama sunan 'yan ƙasa in ka kira 'yan ƙasa. Tunda yau bai kama hankali da kai da ka son ƙasarka. Tunda yau duniya babu wanda adda wata ƙasa sai ƙasar shi. Duk inda ka tafi, duk inda ka samu arziki, duk wadata da ka samu cikin wata ƙasa,
ƙasarka dai
ƙasarka, in dai ba can ne ba, sai ka ji abinka ko mina na ragegge ne.
Ƙwarai.
Don ƙasarka shine a identité kinka. Ƙasarka ita ta attaka, ƙasarka kuma ita ta ma kaka fatan ma in ma ka rasu nan ne kabarinka ka zaton ma.
Da yawa so ko ina suka rasu sai an dawo.
Sai an dawo da su. Na'am. Kenan ƙasa tana da muhimmanci babba bisa ga yadda ma mutane ba su tsammani. Kuma wannan maganganu da waɗannan fitintunu da waɗannan saƙonni da aka aika, waɗanda ba su da dalili, ba su da komi na gaskiya, na gaya maka masu yin su mutane na, ni ina kwatanta su da irin mutanen nan waɗanda kwanan baya sun ka tambaya da a zo a yaƙi Nijar. Waɗannan ba masoyan Nijar ne ba. Kuma waɗanda ka yin wannan abubuwa, ya kamata su da kansu CNSP su tashi in an samu mutunan a san hukunci wanda za a ɗaukan mishi na gaske, wanda babu zancen wasa. Tun da ƙarya kaga fitina ta iya ka, wallahi ƙarya yana iya haddasa yaƙi cikin ƙasa.
Ƙwarai.
Ƙarya yana iya kawo bala'i da tashin hankali wanda in an fara shi babu wanda sai na zai tsaya. Kenan waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata 'yan ƙasa mu mai da hankalinmu. Kuma yau Niger, in ka ɗauka tun le 26 juillet zuwa yau da an ka juyin mulkin nan, Niger ta samu kanta cikin wani hali wanda 'yan hasada ƙasar Niger, waɗanda ba su son su ga Niger ta kubce daga hannun Turawa, waɗanda ba su son su ga Niger ta tsaya da kanta, suna nan sun kewaye Niger ko ta ina da ciki da waje. Suna biɗar da yadda za su yi su dasa wata fitina ko wata su kawo.
ɓarna suke jira
Kenan ka wannan abu kuma ya kamata kenan yau duka ɗan Niger mai kama sunan ɗan Niger, ya kamata harkar ƙaryan nan a yi nesa da shi. Tunda abu ne wanda in an ka ɗauko tun baya da an ka faro shi ma, na gaya maka masu yin shi ba su san abin da suka yi ba. Kenan ya kamata wannan harkar ƙarya-ƙarya bisa réseaux sociaux, mutane ko dan kanka ma ka bar wannan abu. Tunda wannan abu in ma kana yin shi kai ko zunubin ma da za ka ɗaukan ma ranka ma.
Kamar yadda malam ya bayani yanzu.
Akwai matsala.
Akwai matsala.
Kenan ya kamata harkar ƙaryar nan bisa wani réseaux sociaux wani abin ga mutane su bar shi. Kuma in mutane sun ƙi bari, ya kamata ma'ikwanta su ɗauki vraiment matakai waɗanda wanda ya shiga wata ƙarya wadda ba ta da kyawu a san hukuncin da za a yi mishi.
Za a yi mishi. Madalla. Malam Hashimu, wane kallo kake ma irin waɗannan tabi'u yau da ga su su ne suka yi kaka gida a ɓangaren jarida, a cikin réseaux sociaux, shafuffuka na sada zumunta, kai har a fadodi ma wurin hira, sai ka ji wani in ya kaɓato ta ƙarya sai ka rasa ma inda za ka sa kanka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ina ma Allah mai kowa mai komi godiya da ya gwada mana wagga rana a babban télé na ƙasar Nijar don mu zo mu ba da albarkacin bakinmu da ɗaya daga cikin abubuwan da muka sani wanda zai sa ƙasarmu ta ci gaba. To, Alhaji Bizo, sai in ce maka, kawai shi dama ita in ka ga mutum ya ƙaddarci ya zama maragaici ga rayuwar shi, to duk duniya babu abin da ke birge shi illa shiga abin nan ya wace. Me yasa na ce haka? Ka zo ka ɗauki ƙarya ko kuma yawan son ba da labari ba tare da ka samu ingantacciyar inda tushen asalin wannan zancen ya hito ba, to dole sai mutum ya zama maƙaryaci. Ko mutum ya zo ya ɗauki riga ta mutunci. Me yasa na ce riga ta mutunci? Shine rigar ɗan jarida. Sai mutum ya ɗauke ta, shi ba ɗan jarida ba, ya ce gare shi yake son a ce duk labari an ka samu na duniya a ce wane ya yi kowa labari. To daga ƙarshe wannan sai ya zama maƙaryaci. Ɗan jarida, kamin ya zan ɗan jarida, sai da an ka horar sai an ka nuna mai kaza da kaza shine daidai. Amma kai ka zo kana riƙe zuƙi ta malle, kana ƙadda ƙwabzon kurege wajen teburin mai shayi, cikin fada ko cikin takasi. Ita su masu waɗanga ƙarya, wallahi Bizo, ba dan kiran su wane da su wane ba ne. Da nan ga bisa ga wanga tele, in ce da wane da wane da wane ne, ni na yi imani da Allah cikin Yamai ko sun tsayar da takasi, taksiman ba zai ɗauka su ba. Dan mi? Dan ya san waɗannan mutanen maƙiyan Nijar ne. Me yasa na faɗi hakan ga? Kaga ita Nijar tamkar uwa ce. Duk wanda ka ga bai son ta, to tabbas a gida ma in ka zo ka bincika zaman da shi ke da ma'ahin nan shi ba zama na ƙwarai ba ne. Don me yasa na faɗi haka nan? Kamar yadda camarade Muhammadu ya faɗi, kalma ɗaya mutum na iya yinta wadda zai sa hitina ta tashi, wadda hitina in an ga horkonta ba a san inda za ta tsaya ba. Kuma shi wanga sashe na ƙarya abu ne wanda mutanenmu ne saura ƴan Nijar, waɗanda mu muna tunanin ƴan uwanmu ne ƴan Nijar, mai alhali zuciyarsu su ne ma mutum biyu aiki. Ko Turawa waɗanda ke ba su kuɗi, ku zo ku riƙa yaɗa ƙarya don ku hidda ma waɗanga mutanen da sun ka ba da goyon baya 100 bisa 100 ga waɗanga mulki na sojoji, don su nuna sojoji sun kasa, za su barin su. Ko kuma wasu ƴan siyasa akwai waɗanda muna da tabbacin su ne ke zakkuwa suna ba su kuɗi, ku hidda ma mutane son wanga mulki cikin tahiya don mutane su ga kasawarsu. Misalance in mun ka ɗauka kamar wani yana son a yaɗa labari wanda ya tabbatar da labarin nan ba mai asali ba ne. Tun daga WhatsApp nan ne ake yin ɓanna. Duk mahi yawan ɓanna ƙarya inda ta samu daraja da ɗaukaka bai kai kawo gidan WhatsApp ba. Kaga gidan jarida, su ƴan jarida sun san aikin da suka yi. Duk wanda ya zo ya yi maganganun shi, an ka tabbatar da wallahi waɗanga maganganu na ƙarya da waɗanga maganganu suna kawo hitina, waɗanga maganganu addinin da muka tinƙaho da shi na musulunci bai yarda da su ba, wallahi ba za a sa wannan ba. Amma mutum ya je ya ɗauki mega, sai ga ya laɓe ƙuryan gadon gidan shi, ya ɗauki labari. Kamar misali, kwanan baya wani maƙaryaci wanda muna neman alfarma ga CNSP idan ma tana yiwuwa a yi retiren duk wata takarda tashi wadda ke nuna shi ɗan Nijar ne, ya zo yana cusa maganganun cewa kwanan baya da ɗaya daga cikin jagororinmu sun ka je Agadas, da babban gwamnan jihar Agadas ya tarbo su, ya zo yana faɗin ta yaya mai girma kawai général zai zakkuwa ya tarbi colonel. Kuma ya ka ce aikin ƙasa, ai babu zancen grade. Kaga ai inda gidan télé ne ko gidan radio ya zo ya waɗannan maganganun, ba za su wucewa ba. Amma da ya zan bisa ga WhatsApp ne ya zo ya zamna ya yi su, to mu abin da muke so, ka san in ka ga mutum maƙaryaci ne ko kuma mahaukaci ne, bai san abin da yake gayi ba. In ya gayi, to ba dole ba ne don ta shiga cikin kunnen ka kai aiki da su. Taimako guda ne muke kira ga dukkan wani ɗan Nijar ya yi, mai hankali, mai son ci gaban ƙasar Nijar. In ka ga labari bai hito daga bakin Télé Sahel ba, bai hito ba daga ƙungiyar CNSP, bai hito daga Abdurrahman wanda ke magana da sunan ƙungiyar CNSP ba, to kiran da gare mu ga mutane, bai hito ga wani ɗan jarida ba, wanda an san ɗan jarida ga ɗan ƙasa ne, ƙasar shi shike ma aiki. Ba wai ina magana da ƴan jarida ba, saura waɗanda ke laɓewa su kire wani maƙiyin Nijar wanda bai cikin Nijar ya ba su labarin Nijar, alhali ga mutanen Nijar zamne, ba da su nake ba. A'a, ƴan jarida waɗanda sun ka san abin da ke, in ka ga labari bai hito gare su ba, to in ka gane ta WhatsApp, taimako guda muke so ga mutum, ya shahe shi.
Ba dole ne ba ni dan na ga labari na ƙarya in ce zan aika ma directeur, directeur ka ga abu kaza, shi kuma directeur zai ce zai aika Muhammad ko ya aika Ambizo. A'a, abin da a babban gurin mu, in ka ga labari wanda kai da kanka ka san da ƙarya ne, to matsayinka na ɗan ƙasa da kishin ƙasa da goyon baya ga mulki da kuma taimakon addininka, to ka shahe wannan labarin.
To madalla. Allah ya sa wannan kira ya shiga. Directeur, wannan magana da yi sai ta tunatar da ni wani abu nake so in sani. Kamar yanzu idan aka aiko labarin ƙarya, kawai ni da ni gani sai na ɗauka, sai ni yaɗa, ni aika maka, ni aika ma wancan, ni aika ma wannan, ni aika ma wannan. Ni kuma menene matsayina ko kuma zunubi na ciki, tunda ban tsaya?
To, Yawwa.
ni ma na zama makaryacin ko.
A shari'a ta musulunci, wato duk wanda ya ƙirƙiri abu, abin nan in na alheri ne, to wanda ya yi shi zai samu lada, wanda ya ɗauka ya kai ma wani zai samu ladan. Dukkan rarraba ya yi ta tahiya, ya yi ta tahiya, lada ƙaruwa yake. In zunubi ne, haka nan ne.
Haka ne.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama min ghairi an yunqasa min ujurihim shay." Duk wanda ya ƙirƙiri abu, ba a taɓa yin shi ba, yayi wannan abin, to yana da ladan shi. Duk wanda ya gani Na alheri shine hasana ba.
na alheri ne.
Yana da ladan shi, kuma wanda yayi zai samu ladan shi ma ba tare da an rage ladan wannan kin ba. Haka nan ne. To sai ya faɗi kuma wancan kote ya ce, "Wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah." Haka nan duk wanda ya faɗi mummunan abu ya yaɗa shi, to duk wanda zai yi wannan, nauyin wannan zai hau kan shi, zai hau kan shi, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya ba tare da an rage na farin ba wanda ya yi. Shi yasa ne sahabbai suna zama da Annabi sai ya ce, "Man ta'uddunal muflisa minkum? Wane ne kuke tamahani matsiyaci a cikin ku?" Sai suka ce, "Al-muflisu minna man la dirham lahu wala dinar." Suka ce a cikin mu matsiyaci wanda da yana da dukiya sai ya zama to yanzu bai da sisi ko taro. Ma'ana bai da tanga, bai da komi, ya tsiyace, shine muke. Annabi ya ce, "Innamal muflisu man ya'ti yawmal qiyamah wa lahu hasanatu misl jibal." Abin da ake nihi da matsiyaci, wanda zai zo ranar kiyama yana da lada tamkar montagne, dutse, kamar duwar watsi, kamar dutsen Uhud dai, wanda tsawon shi ya kai abin nan, kilometer 7. Ka gani? To ladan nan ya yi haka, ya zo da wannan lada. Bai ce ma misal jabal, misal jibal, ce kamar su Uhudu, Uhudu a tare. Ya'ti wa qad shatama haza, wa safaka dama haza, wa akhadha min, zai zo ranar kiyama ya zub da jinin wani, ya ci naman wani, ya ma wani kage.
Nan to ƙarya ta shigo da.
Ta shigo. Yo su da ai ƙarya, akwai ma wasu malamai da suka ce ƙarya ta hi zina 30. Da kai ƙarya guda ƙwar ka hi zina 30. Saboda ƙin ƙarya kawai. Zan kawo hadisi na ƙarya, ka san inda ƙarya take, matsayinta ma diya sauran zunubai. Hadisi ne keɓantacce ma aka faɗe shi a gaba. To shine ya ce sai ya zo da waɗannan, shikenan ranar kiyama in aka ajiye mizani, kowa ana mai awo. Aisha ta ce, "Man husiba uqiba." Duk wanda za a auna kayan shi ranar kiyama sai an mai iƙabi. Shi yasa mu masu ai mana, Allah ya ɓoye mana kama ta yi. To shikenan sai ya zo, sai a ce, sai a hudo abin nan kwa, ayyuka, littattafai. Sai a ce, "A, wannan ladan nashi duka gashi nan, ya yi aiki na alheri." Sai a ce, "To, ga wani ka cuce shi." Wani ya tsaya, "Ubangiji, ina son kaza." Saboda lokacin nan kowa buƙata yake. Tunda rana ce yawma yafirrul mar'u min abihi, ranar da uwa za ta gudu ma ɗa, ka taɓa gani? Ko uba ya guje ma ɗa, ko mace ta guje ma mijinta, miji ya guje ma mace, to ranar kiyama ke. To a lokacin nan sai a ɗauka a bashi. Wannan ya ce, "A, ai ya ci nama na," sai a ɗauka a kafta a bashi. Wannan ya ce, "A, ai ya mini ƙarya wuri kaza," a ɗauka a bashi. Wannan ya ce, "A, ai ya bigi ɗan uwana ko ya bigi kaza," a ɗauka, ana kafta, ana kafta, sai ya zama bai da komi. To a lokacin nan sai wani ya fito ya ce, "A, Ubangiji, ai yayi kaza." Sai a ce, "A, ku kafto daga zunubinka." Sai a kafto daga zunubin shi a ɗora mai, ana yi sai ya koma ya yi kowa wannan. Ka gani?
Matsala ce.
Matsala kenan.
Na'am.
To shi yasa nake nan, in ka yi abu na ƙarya, zunubin da kake ɗauka, in wani ya ƙara wani, to kaga a réseaux sociaux kenan, kamar yadda abin nan ya faɗi. In yayi yawa, dukkan wannan zunubin gobe kan kiyama ka za ka kenan, ka yi kowa tsiya, kai ne muflis.
Subhanallah. Allah ya kiyashe mu.
Amin, amin.
Dangance da irin zancen ƙarya, mun sani kwanan baya akwai wani da ya rubuta wani labarin ƙarya, ya ce 'yan sanda da douane na bakin aéroport suna amsa kuɗi in ma mutane suka sabka. Ya ce binciken kaya bai dame su ba. Su son suka yi dai ka ba su wani ɗan toshi kawai ka wuce da kayanka. Komi ka ɗauko sai ka wuce in dai ka ba su wani ɗan abu.
Ƙarshe da aka yi bincike aka gano ƙarya ce. Ku da kuka ji labarin a matsayinku na 'yan farar hula, tunda shi ma yana tinƙahon ɗan farar hula ne shi ko ɗan mine ne, bayan bincike aka gano.
Ka san Bizo, wannan zance da mutane sun kai, ni wannan zance kama ɓangare na harkar douane na san abubuwa da yawa. Mais kama abin bai ma kama hankali. Duk wanda ya san harkar douane ya san da wannan zance zancen ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Tunda in ka ɗauka yau daga aéroport in ka zaka, ana scanner kayanka. Kuma ɗauka kayanka ne za a yi a ta in sun kai waɗanda aka yi ma wanda duk dai ba sac ɗin nan naka ba.
Na hannu wanda kake
Na hannu. Shi ma in ka zo sai ka sa shi scanner. Kenan zancen ya ce a douane da police ga su nan tsaye suna amsa kuɗi, wannan kaga wata fitina ta so ya kawo. Mi a fitinan da ya kama ya so ya kawo nan, ya so ya buga kanun mutane ne. Mi a buga kanun mutane? Ya haɗa 'yan ƙasa da douane ko ya haɗa 'yan ƙasa da police. Bayan kuma wannan juyin mulki da an kai, kowa ya ga rawar da douane sun ka taka. Tunda kaga dai sa da an kai wannan juyin mulki, wannan duka takunkumi da an kai sa Niger, duka Niger inda an kai ta mobilisation kuɗi, an kai tara kuɗi da a samu a biya 'yan ƙasa, da douane ne da impôt da sauran su ne dai, su dai sun kai tsaye, su sun kai ba da gudunmuwa da yawa na a samu hali wanda za a biya na 'yan ƙasa. Tunda ka san tun da an ka sa duka wajen wata, duk wata ana biyan kamar wajen miliyar 50. To waɗannan abubuwa duka da aka biya, ai ba wata ƙasa ka ba su ba. Ƙasar Niger ne aka yi ana sa su. Kuma in ka ɗauka wajen police hakan ga, police tun da an kai juyin mulki kowa ya ga da rawar da sun ka taka. Tun da kaga harkar tsaro suna harkar su. Kuma harkar renseignement, kowa ya san da fi sabilillahi suna aiki. Tun da in ka ɗauka su ma wajen renseignement dai, in ka ɗauka cikin ƙasashen ga namu na kusa gare mu, ba police ɗin da adda renseignement kamar police ɗin Niger. Tun da Niger ne za ka zo aka ga an yi wata ɓanna wadda sai kai mamakin ma ya za a yi a kama mutane, kuma cikin lokaci kaɗan sai ka ji an ce to gashi nan.
Shi ma ai cikin ɗan ƙaramin lokaci an ka binciko shi nan da nan aka gano ko wane.
An gano ko wane. Kuma ka san zancen da suka yi, mutane ba su san harkar douane ba. Wannan zance da suka yi harkar tsade-tsaden nan ba hakan ne ba. Yau in ka zo douane, kamar ba su da tsanani yadda mutane ke gai. Mai matsalin tsananin da akwai yau harka na transport ne. Tun transport ne da mota da kaka iya ɗauko 1 million 800 ko 1 million 600, yanzu in ba ana ba kana ɗauka kama wajen 7 millions ko 7 millions 500 ko wajen 6 millions ko 6 millions 500. Nan ne matsalar ciki. Shi ma abin da ka kawo shi lokacin nan, in motoci sun ka kawo da nan kaya, ka san da kaya wani motoci lokacin bayan nan, kom rishin abin ga tashin hankali ya yawa wajen Burkina nan, ga escort nan ga me wani bisa a samu déprogrammation, kayan ba su saurin tasowa.
Na'am, wannan shi wani labari ne na daban. Wani labari ne na daban da bai kamata mu shiga cikin shi ba. Shi dai alal haƙiƙa an yi ƙiran ƙarya akan 'yan sanda da douane.
Da douane.
Saboda a buga hankalin jama'a, kuma Allah da madaukakin sarki ya kiyaye.
An binciko, an samu ko
Malam Hashimu, akwai ƙarin bayani bisa ga wannan zance?
Alhaji Bizo, tabbas akwai ƙarin bayani. Ai ka ji cikin magana ta ta farko yadda na ce akwai waɗanda suna son a ce duk wani labari wanda za a badawa ni ne na samo wannan labari na bayar. To wanda ya yi wagga publication na nuna 'yan sandanmu na babban hilin jirgi na ƙasa da douane sun haɗa kai wai da wasu 'yan ƙasa, in mutum zai wucewa ba a binciken shi, a amshi ko jaka 5 na ko mina na. Wallahi ni tun ran da ni ga wannan publication, ni tabbatar da wanga zance zancen ƙarya ne. Parce que yau wurin da mun ka kai Niger, wagga addu'o'in da ka ga ana yi na alƙunut, duk wani mai hankali wallahi ya san addu'o'in nan ba wai ana nan ga yin su ba ne bisa ga wa'ancan ɗai da sun ka ce za su kawo mana hari. Malaman nan da mutum na kashe kunne ya saurara, duk wani maƙiyin Niger ne suke cewa da shi ciki Allah shi maganin shi. To ta yaya in ba rashin nazari ba da lissahi mutum ya dawo ya laɓe ƙuryan ɗaki, kai ba ma'aikacin ASECNA ba, kai ba agent ɗin renseignement ba, kawai sai ka hito ka rubuta wai ka gani ko ka ji an ce 'yan sanda da douane sun yi game ta kai, an ka samu sunan wata mata, bai kamata in kama sunanta ba, an ka ɗauki hoto an ka aza, ana yawo ana tallata. Kaga nan An yi cin mutunci na matsayinta na ƴar Adam. Parce que Allah da kanshi ya ce, "Wa qad karramna bani Adam." Ga malami nan, in na yi kuskure zai gyara mini cikin kalamaina. Me ta yaya kai matsayinka na ɗan Adam ka zo ka ga ƴar uwarka, ɗiyar wani ce, uwar wani ce, kuma ƙaunar wani ce, sai ka zo kawai dan ɗai kana ƙiyayya da mulki, dan ɗai kana biya ma wasu buƙatu. A ai wani ƙoƙari gare shi, ba ku ga abu kaza da ni publier ba, sai ka je ka karɓo, sai ya je ya karɓo enveloppe ta wannan abun ne yayi na cin mutunci, ya zo ya kada darajar ta. Shi tunanin shi ya yi abu ne don ya ɓata ma masu mulki suna. Ai wanga mulkin ma soja da ake gani da shi da mulkin 'yan siyasa kawai ya zan ɗaya, tun da ana nan ana karɓar cin hanci. Cin hancin wa an ka karɓa? Babu wani yau wanda za a cewa gashi an samu tabbacin shaidar shi ma'aikatan hilin jirgi sun karɓi cin hanci da shi. Na ga wani da ya sai goro kamin a ta yi Saudiya. Shi da kanshi ya dawo yana biɗan mai sayan goron nan cikin garin ga, ya ce wallahi goro bai hucewa. To waɗanda sun ka ƙi yarda mai goro da yawa shi biyo shi huce, shi ne ake tunanin wani na iya bashi jikka 5 shi huce da wani abu saboda Allah. Kenan shi mai haɗi in bai da hankali, ya kamata mai saurare ya saurara, in yana iya gaban shi, shi ce wane Allah ya shirye ka, wannan abun da kake yi bai kai mu gaba. In kuma ga WhatsApp ne ka gani, kawai ka shahe, bai kai sai ka tura mu wani ba. Wannan shine ni abun da.
Madalla. Malam, kamar cikin bayanai na sha'anin shari'a, shi harkan ƙiran ƙarya ko kuma yaɗa ƙarya yana da wata alaƙa da cin amana ko rashin cika alƙawali na zaman tare da sauransu?
Ai shi ne muka faɗi tun da fari, muka ce ƙirƙirar ƙarya ga matsayin shi ne, yana cikin manyan zunubai wanda muka ce guda 17. Wanda na ce ma huɗu a zuciya suke, kamar su shirka da su ɗebe ƙamnar cewa Allah zai ma rahama, yanda kafirai suke yi, ko kuma ka ce kai tun daga yanzu Allah ya ma gafara, kamar yadda salibiyina suke yi da sauransu. To cikin abin nan da muka ce ma uku, huɗu wanda su da baki ake faɗinsu, shi ne ya ce ma akwai ƙarya a ciki da wato ƙazafi. Su suna cikin waɗannan kaba'ir ƙin guda 17 da Imam Gazali ya ce babu abin da ya fi su girma a kuramin zunubai. To shi yasa kenan ƙirƙirar ƙarya, ka ƙirƙire ta, ka ɗora ma wani, ko ka yi wannan, matsayinka wajen Allah, wato an san baka da daraja wajen Allah. Tunda Allah ya kiraye ka da fasiki, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku, bai ce ba wato mumini ko musulmi, duk wanda zai ɗauki ƙarya haka ne. Bayan wannan, ita ƙarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka saba ƙarya. Idan ka saba ƙarya, to baka cika da imani.
Subhanallah.
Iyyakum wal kadhib, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, wa innal fujura yahdi ila an nar, wa la yazalu ar-rajulu yakzibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kazzaban. Wato, ka shedinku da ƙarya. Kaga ɗazu na ce ma Annabi yana kwance har ya tashi yana cewa ƙage, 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 faɗar zur kwa. To yanzu kuwa Annabi ta yi ka shedinku da ƙarya. In zancen ƙarya zai yi kawai sai ya janyo hankula zuwa gare shi. Ka shedinku da ƙarya, ka shedinku da ƙarya. Idan mutum yake ƙarya kaɗan kaɗan, to za ta cinye zuciyar shi. Zai riƙa yi, zai riƙa yi, zai riƙa yi, har sai an rubuta wajen Allah wannan fajiri ne. Fajiri wato wanda zai mutu ba imani. Wuta ce makomin shi. Wuta ku an santa kenan tun daga kabari zai fara.
Subhanallah.
Kan mu zo kan annamimanci.
Maƙaryaci ya shiga.
Ya shiga uku.
Allah kiyashe mu. Kasancewar idan mutum ya zamanto yana ƙarya yana jingina ga wasu, kamar yadda yanzu yau a cikin wannan tahiya za ka ji an ce to an ce ai Niger ta ce, misali nake so in ɗauka, ƙaryar da ake yi a jingina ga mutum da wadda ake yi akan ƙasa, a ce ƙasa ta ce kaza. Kamar yanzu rikicin da ke tsakaninmu da Benin, a ce Niger ce ba ta da, wani ya zo ya ce Niger ce ba ta da gaskiya, wani ya ce a Benin sun ce kaza, wani ya ce shi kuma irin wannan menene matsayinsa?
To, wannan akwai cin amanar ƙasa a ciki. Duk wanda zai yi wannan bai ya son ƙasa. Shi ko musulunci abu biyar da ya ce mu kiyaye, wato akwai Kiyaye kai. Kiyaye kai shine kiyaye ƙasa. Duk wanda zai yi wannan, to yana daga cikin cin amana ta ƙasa. Shi kuma musulunci ya yaƙi masu cin amana ta ƙasa. Wannan ba a bari. Iko ba zai yarda ba. Idan iko ya ƙyale wanda zai ci amana ƙasa, to Allah zai kama shi gobe kiyama. Me yasa? Saboda zai kai ƙasa fitina za ta shiga. Mun ga ƙasashe da yawa suka shiga a fitina irin wannan. Duk ƙasashe da irin wannan tashin hankali ya same su, to 'yan ƙasar ne suke hurawa, su ba ruwansu. Sai a ce politique de terre brûlée da ake faɗi kin nan, abin ya ƙone ma, alhali ko ɗanka zai ƙone, uwarka za ta ƙone, kakanka zai, a'a, amma ba ruwansu. To irin wannan mas'uliya ce ta hukuma. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ul, ku dukan ku makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Ya fara daga shugaba. Shugaba makiyayi ne, za a tambaye shi, ne babban makiyayi. Kana a zo ga saraki, kana a zo ga wato chef de famille. Kowa sai an tambaye. To saboda haka mas'uliya ba a wasa da ita. Idan abu ya kasance haka nan, a musulunce ba a wasa, kowa ya kama mas'uliyar shi. Kuma duk wanda zai ɗauki ƙarya dan a cuci ƙasar shi, a yansa wannan khiyana ce ake cewa, wato ha'inci ne. In kuma a tsakanin ƙasa ne za ka ɗauki ka je ka gaya ma wannan, yau kun zama a wannan majalisa fada, ka yi wannan zance, to shi ku annamimanci ake cewa. Shi ku annamimanci, Annabi ya ce mafiya yawan azabar kabari daga annamimanci take. Annamimanci. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tahiya da sahabban shi, sai ya zo kan wani kabari. Shi Annabi abin da yake ɓoye da abin da yake bai duk gwada mai ake, abin lahira da duniya. Annabi da ya zo kan, sai ya tsaya akan kabarin nan. Kabari ne guda biyu a jere haka. Sai ce innahuma la yu'azzaban wa ma yu'azzabani fi kabir. Bala innahu lakabir, bala innahu lakabir. Annabi ya ce azaba ake yi musu biyu kenan. Amma ba wani abu babba ba ne ba ake musu azaba. Abu ne, abin da yasa ba babba ba ne, ko a wajen ku ba babba ba ne, saboda tsegumi da ake aje a riƙa karece karece. Wani ya kaza, wani ya kaza, ko a ƙasar mu kaza da kaza, shugabannin bisa iya ba. A ɗauki irin wani abu, ko kuma tsakaninka da mutum, duka ka faɗi wannan. Sai ce bala innahu lakabir, abun ko wajen Allah mai ƙarfi ne. Tunda kaga dai yanzu ana musu azaba. Sai ce amma ahaduhuma fala yastatiru min bawlihi. Ɗayan baya kare kanshi daga yin hutsari. Daga tsaye zai saki hutsari ce baya kare jikin shi ba.
Duk tuhar shi
ya ta ɓaci. In daga tsaye za ka yi hutsari, sunna ne, ana iya hutsari daga tsaye, amma ka ɗauki matakan da ba ka jika jikinka ba. In kuma daga zama za ka yi halu, kakka yarda. Ko kuma da ka ƙare shi kenan sai ka sa wandon ka, a'a, sai ka kiyaye. Na biyu kuma ya ce innahu yamshi bin namima. Karece karece ke tafiya da su. Shine annamimanci.
Abin da ya zo ruwan dare yanzu zamani.
Ya zama ruwan dare. Shikenan Annabi da yake yana da tausayi sai ce a kawo mai ganye ɗanye. Aka je aka ciro mai reshina sai kawo, ya ce wataƙila Allah ya ɗauke masa azaba nan kafin wannan abin ya bushe. Shine kace ga wasu akan kabarra suna sawa ganye.
ɗanyen
Ɗanyen ganye, sunna ce.
Insha Allah. Malam Muhammad, dangance da irin waɗannan bayanai, mun sani yanzu zancen da ke tsakanin ƙasar mu Nijar da ƙasar Benin, rikici da bisa kan zancen buɗe iyaka, zancen tura ɗanyen man fetur, kai dai al'amuran dai sun rikice, inda kuma duk abin da ya rikita su ire-iren waɗanga zance na ƙiran ƙarya. Wani da can Benin ya hesa ƙaryar shi a turo nan Nijar, daga nan Nijar wani shi ma ya ƙirƙiro tashi ya buga a tura. Kai dai abin ya kai intaha. A matsayin ku na ƙungiyoyin fararen hula, wane mataki kun ga kamata a ce an ɗauka akan saboda a samu a sa ruwan sanyi cikin wannan al'amari?
To, Malam Mizu, ka san matsala ta tsakanin Nijar da Benin kamar matsala ce ta faru wanda duka Nijar yau duk wanda adda hankalin da shekarun sun ka kai nan zuwa shekara guda baya, ya san duk wanda matsalolin sun ka fara, ya san wanda ya fara su, ya san da abin da an ka fara su. Yau matsalolin nan da sun ka fara, kowa ya san Nijar da Benin ta zalunce mu. Kuma Benin har bisa yau mun san da Benin kamar tana yi ne dan ana zuga ta. Kuma mun san da Benin suna yi ne dan akwai Turawa na Faransa da Amerika tare da su wanda suna son duk wanda za su yi a sa rikici dan wagga AES a cin mata, a sa rikici dan wagga tahiya ta CNSP a ɓata ta. Amma yadda abin da muke so mutane su gane, Benin muna so mu gane da kamar mu 'yan Nijar Da 'yan ƙasar Benin ba mu da matsala.
Ba mu da matsala tsakanin.
Kuma 'yan Benin waɗanda annan har gobe mu ɗauka 'yan uwanmu ne. 'Yan uwanmu na can su ma 'yan uwansu ne. Kamar tsakaninmu 'yan ƙasa ba mu da matsala. Matsalar da a gare mu da Niger ne da Talon. Kuma matsalar Niger da Talon kowa ya gani dai da lokacin da Talon shi ya yi ta da'awa a zo a ɗauki yaƙi don a yaƙi da 'yan Niger. Ya yi da'awa don a zo a yaƙi a jidda wanga iko a sa wancan iko wanda sun ka shirya ɓanna ta sace man fetur ɗin Niger da shi. Tunda ka san duka matsala da nan na ta taso.
Da nan ta taso.
Duka wani abu da ka ga yana yi da nan na taso. Tunda ka kakin CNSP su zo, wallahi ɓannar da Patrice Talon ya shirya da wancan milki da an ka gurfanar su a bisa harkar nan ta petrol, wallahi ba ƙaramin ɓanna ta ba. Tunda ka ga dai bisa man Niger, Patrice ya zo ya yi ta yin station station cikin Benin. Kai Patrice har ya yi zancen ma zai raffinerie cikin Benin. Ana nan Patrice har an ɗaukan mishi alƙawulla waɗanda par jour yana kai wajen 10 000 baril wanda za a bashi kyauta. Don kaga duka tahiyar nan ta CNSP ta sa ɓannan nan an taka mishi birki. Kuma haɗin kan da sun kai, shi Talon dama haɗin kan da sun kai sun so da man ga na Niger mai hita. A zo a haɗa kai da shin da waccan gwamnati da an ka kasuwa. Duka a yi ta sace shi ana tayar da shi ba a san abin da aka kwasa ba. Shi an muhari yanzu matsalar ga da kaga an samu ma shekarar jiya ta wagga mace ta WAPCO da mutanenta da a tare da ita. Tunda bai kama hankali a ce shugaba ya shiga da ɓoye, wa za su ɓoye ma? Wakilan ƙasa ne da sunan ƙasa sun ka tahi. Kuma nan da sun ka tahi cikin harkar nan. Kuma nan da sun ka tahi, man ho da sun ka tahi su diba, mai ho na Niger ne. Kai kayanka, kayanka gidan makwabcinka ka zo ka ga wani abin ga gudana, ana ce a baka bi hanyar da ya kamata ka biya ba.
kayanka a ce
Mai wannan abu mu hashin ma gaskiya ga tahiyar da ake mu muna zargin ta. Tunda mu mun ɗauka kamar su da kansu yalla ga yadda sun kasan lisayin da sun ka abin nan zancen baril ne an ce zai hita par jour. To tana yiwa wannan réglage ma da sun kai in an sa 2 baril yalla 20 ne ke hita. Ko in an sa 10 baril yalla wasu 100 ne ke hita. Ka gane ko?
Yana yiwuwa.
Mais ga wannan inji, wannan na'ura da an ka sa mai nuna abin da ka hitan nan ba iya ganewa. Mais ana gane sanadin ka zo ka tsaya a sa gaba gare ka, ai kayan da an ka cika ka san abin da suka ɗauka.
Ƙwarai kuwa.
Kenan ka san, kenan tana yiwa an haɗa kai da Talon don a zo a cuci Niger, a cuci arzikin Niger, ka gane? Don wannan chargement da a yi shi gaban 'yan Niger a tai da shi. Kuma yau essence brut ɗin nan yana da ƙarfin a ce ƙasa da ka yin shi, wai ba su aika wakilai don su tai su bincika su ga abin da ake yi. Kaga abin bai kama hankali.
Bai kamata ba.
Amma 'yan Niger, wanga bisa tahiyar da ake tsakanin Niger da Benin, ni na ga da ran nan shugaban ƙasa da kanshi ya hito ya yi magana. Bancin shi, minister na pétrole duka sun hito sun yi magana. Kaga shekaran jiya har da na justice sun hito sun yi magana. Ni ina son bisa wanga zance na pétrole, ka gane ko? Kamar dan mu ɗauki mu sa kamar a sa son rai cikin tahiya kwa. Wannan zance da ka ga shugaban ƙasa da ministorin nan sun hito sun yi ko, wallahi 'yan Nijar wannan zance shine kamata mu ɗauka bisa gaskiya.
Kamar wani zance kenan?
Kamar zancen da sun ka zo sun ka bada labarin matsalar da akwai tsakanin Nijar da Benin. Kuma da détail inda sun ka bada na wanga harka ta WAPCO.
Amma duk da haka akwai 'yan Nijar da su ba su yarda ba, sun yi goyon bayan wancan ɓangare.
Akwai 'yan Nijar inda dan kin ƙasa suna son kamar su nuna, tunda ni shekaran jiya ma na yi hira da mutanen da ni ban san irin hankalin da gare shi ba. Tunda na ga kamar ana zance, shi yana zancen a zancen nan da mutunan nan na Benin hito procureur kin na yi, a ɗauke shi a lisa. Ni ce lisa mi za a yi zancen procureur?
Ai zancen da muke yi kenan, kiran ƙarya ne mana.
To, kai ga abin da gashi kat mu président mu ne ya hito ya gai.
mutanen da
Mi sharom da wani procureur. Kun mun san da a so ƙasar ga ai procureur ɗin na Benin yana iya so Niger kamar shugabannin ƙasar ga Niger. Kenan nan Benin, ka gane, gagarumar sata ta an ka shirya wadda za a cin amana 'yan ƙasar Nijar. A ɓata arzikinsu. Mais zakko ga ta CNSP, duka lisahin da sun kai, duka ya gurɓace, duka abin ya sha ruwa. Shi sa ka ga yau da Benin da su waɗanda ka zuwa su ɗauke ca da Chinois, ka gane ko, yau duka sun ruɗewa.
Wallahi duka sun ruɗe, tunda yau duka shirye da dama kulle-kullen da an kai na zo a saci kayan Nijar a tahi da su. Tunda dibo, in ba da CNSP sun ka zo ba, yau shekaran da sun ka amshi kuɗin nan, avance na Chine, ba su hito sun je sun amshi kaza ba. Kuma ai da sun ka amshi kuɗin nan sun gayi da cikin shekara guda ne za a biyan su. Kuma sun gayi kuɗin nan hanyoyin da za a sa su ko. To Nigerian sun samu irin wannan détail? An taɓa hito a ce to an samu kaza da arzikin ƙasarku, kuma ga abin da za a yi da shi? Ai ba mu taɓa samu wannan ba. Kenan adalci bai huce cikin wagga tahiya da muke. Kenan abin da muke so, mu dai 'yan Niger mu san da Talon maƙiyin Niger ne. Kuma mu san da Talon mutum ne wanda bai son Niger. Kuma mu san da Talon mutum ne wanda har yanzu shi dai bai dawo da rakiyar Turawan nan ba don a samu a gina wata fitina Niger. Amma 'yan Niger mu kwantar sa hankali mu, kaga an ka ce haushin kare bai hana mu hota tahiya. Tun in kana ƙauye kana ganin kare in ana horin hotan nan yana ta haushi ya bi hota. Kaga bai hana hota tahiya. Kenan yadda an kai banza da shi, mu ɗauki hanyoyinmu mu ci gaba da tahiya.
Na'am.
Tunda tahiyar mu yau babu wanda adda shakku, duk wanda ka ga shina tawili cikin tahiyar ga, wallahi munafiki na, ba mutumin gaskiya na. Tun yau tahiyar ga, wallahi kowa san tahiyar gaskiya ta aka yi, kuma kowa san da zancen da aka yi na ƙasa ne, kuma zancen da aka yi na a ƙwato incin Niger ne, arzikin Niger da ƙasar Niger ta koma ga hannun 'yan Niger. Kenan duk wanda ka so ya maida wagga tahiya baya, a ɗauki matakai masu tsanani wanda za a taka mu. Tun da ƙasa ta hi mutum, ta hi gidan mutum, ta hi komi na mutum. In babu ƙasarka babu ka.
Haka ne.
Kenan mu duk wanda ka son shi kama ƙasa tahiyar ga wani lisahi wanda bai da kyau, gaskiya mu dai ba mu tare da shi. Kuma muna tare da a ɗauki dokoki masu tsanani bisa gare shi.
Na'am, na'am. Malam Hashimu, bisa ga wannan zance da muke yanzu, rikici tsakanin Benin da Niger ko tsakanin Talon da Niger, kamar yadda mafi yawa mutane suka fahimta, saboda tsakaninmu da Benin ba matsala. Amma duk da cewa akwai waɗansu da aka sawa, kamar shekaran jiya babban alƙalin gatan kowa na can ƙasar, procureur, ya hito yana wasu zantuttuka, su ma dai ƙiran ƙarya ne. Ya faɗi ƙarya cewa su ba su da labari ko kuma abin da ya wai waɗancan 'yan ta'adda ne kaza kaza. Har jaridunsu ma na ga wata jarida da ta buga cewa akwai 'yan leƙen asiri biyu da sauran 'yan ta'adda uku da anka turo musu.
Alhaji Bizo, abin da zan cewa cikin wannan shine, ka san in mutum ya yi nazarin shi na lissahin duna, zan samun kaza, in na samu kaza zan yin kaza, sai ya ga wannan abin ai ba haka ba ne, abin bai samu ba. To duk wani tabarmar kumya, ka san an ce da hauka aka naɗinta. To dole wannan abubuwan sai mun gane su, kuma sai mun daure. Ai ka san zan ɗan so in ɗan tuni baya kaɗan. Marigayi Baba Tanja, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin ya Rabbi.
Ya ce wurin da ƙasarmu ta Nijar ta kai da arziki, ya ce sai an daure, sai an jure, an yi yaƙi da maƙiya. To maƙiyan nan sauran nan ne suke tare da mu. Sai su ɗoka su kai mu waɗancan. Don mi? Don ɗai in sun ka samu buƙatar su ta biya ta wajen harkar ƙiyayya, to wani guri nasu zai cika. To don alƙali na Benin ya hito ya yi magana, to a matsayina ni na ɗan Nijar.
Ya hesa ƙarya ta yi.
Ya hito ya faɗi nashi ra'ayi ne ya faɗi. To ni a matsayina na ɗan Nijar, sai ni zo ni isko wani cikin tasha da gari ya yi zahi, matsayin shi ɗan Nijar, ni gani ga wagga shaida ga hannu ne, wadda da an gane ta ana cewa wane ɗan Nijar ne. Sai ni zo ya yi magana wadda ta saɓa ma na wancan alƙali, ta ɗan Nijar zan ɗauka. Ka san me yasa? Wanga shi ne a ɗan uwana nawa ɗan Nijar. Kuma babu yadda zai yi ya faɗi magana wadda in dai mai hankali ne wadda za ta cuta ƙasarmu. Shi wancan da ya hito ya magana ya kare ƙasarsu. Amma sai ka ga mu nan muna da wasu mutane waɗanda abin ma ban haushi, abin takaici, in wata ya mutu saura ma gwamnatin Nijar ga biyan su. Kuma a baya cikin aljihun gwamnatin Nijar an ka biya musu kuɗin makaranta, sun kai karatu, gwamnati ta zo ta kula da lahiyarsu da tarbiyyarsu. Yau sai sun ka dawo suna saka mata da wanga abun na sheri.
Godiyan maye.
Kaga kenan shine ake ce ma godiyan maye, in ji Malam Bahaushe. To yana daidai da wanda zai sake uba, matsayin ya ɗauki uban wani don biyan wata buƙata tashi. Duk wani wanda ga ganin bayan minister ɗinmu ya hito na petrol ya ba da ga yadda abun yake. Kaga Ai kamin ai juyin mulki, akwai zancen man fetur namu na Nijar zai tashi shi je Benin, don nan shi shiga kwale-kwale ya huce ya tai ƙasar da za a kai shi. To ai yarjejeniya ta an kai bisa takarda. To tun wurin da mutanen Benin sun ka zo sun ka saba alƙawali, ka san dai ba mutane ne ba. Har a ce wai wanga mutumin da aka nika ce ma ɗan akuya, shugaban Benin, wai shi shina iya hitowa can ƙasar shi a ɗauke shi hoto ya zo yana maganganu kan ƙasarmu. Kar shi mancewa girman Benin bai yi rabin girman Dosso ba. Gaba ɗaya ni gehen da na sani na girman Benin, ban ce maka tsawonta ba, hwaɗi dai ba ta yi hwaɗin jihar Dosso ba. To wanda ɗan ƙaramar ƙasa gare ka, sai ka komo kana takware-takware, ka wai kusu ya sha giya sai ce a kai shi gidan musa. Shin ko dan akwai Turawan Faransa da Turawan Amerika a ƙasar Benin, shi ba dan an ce zaman lahiya ya yi zama ɗan sarki ba, shi a iya nashi tunani, shi Talon ɗin ya isa wurin da wai zai zakkuwa
shi. Yanzu kai Malam Hashimu, ba shi babban matsalar ba. Abin da nake so mu mai da hankali a kai shine yanda ake nan ga cikin ƙasarmu ana samun 'yan jaridu, 'yan horar hula, 'yan ƙasa masu ƙirƙiro ƙarya don saboda ba Benin gaskiya a cikin wannan al'amari.
Waɗannan ba 'yan ƙasarmu ba ne. Duk wani wanda ga ganin shi ɗan horar hula ne, ko kuma ɗan jarida ne, ko kuma shi ɗan ƙasa ne, wanda ga zakkuwa shina goyon bayan ƙasar Benin bisa ƙasar Nijar. To ni nau ra'ayi da Aliyu Dauda, ministan ɗin shari'a, yana jina, ya sa a soke nationalité ɗinsu, parce que ba ƴan Nijar ba ne. In zuciyar mutum ta ɗan Nijar ne, kai ko mahaukaci ya san baban shi baban shi na, kuma baban shi ya yi baban kowa waje ne.
Ka san wai kuri suka 'yancin ra'ayi wai da
Wani 'yancin ra'ayi? Babu wani 'yancin ra'ayi. Mu yanzu Nijar, kamin ma man fetur ta can, ai ɗan Nijar, ko in ce talakan Nijar, bai dogara ba da arzikin man fetur. Ɗan Nijar da Allah ya dogara, kowa ya gani Lamine Zeine da ya hito. To ai cikin wata 10 babu kwandala guda wadda ta shigo. Akwai wani mai ɗaukar albashi wajen gwamnati wanda ya ce gwamnatin Nijar bata biya shi ba?
Babu.
Babu shi. Dan mi? Dan da Tiani da mambobin gwamnatin Tiani, kowa da Allah na ya dogara. Kenan da Benin da babu Benin, mu gare mu duka guda ne. Amma wanga abun yarjejeniya ce na taimaka ni in taimake ka. Mu Allah ya ba mu arzikin man fetur, mun saida wa ƙasar China. Ƙasar China ita ta nema na ya Benin, kuma bin da zai yi nan Benin za ta samu. Su ƴan Benin, su da kansu ne sun ka san da ba su da shugaba. Ai ba don Allah ba ne sun ka bi mu. Abin da ya sa sun ka bi mu, mahi yawan su cin ranin su nan ne suke zakkuwa. In gina ce, nan suke zakkuwa. Kai, baya bayan nan gaba fa, abincin da ake hitowa da shi cikin Benin, ni a matsayina ɗan kasuwa na sha ganin wanda in ya zo sayan garin kwaki ko masara, sai ya tambaya in na Benin, in na Benin ne sai ya ƙara gaba. Ai ba su ɗaya da shi ba. Najeriya, irin abubuwan da aka samu a Najeriya, wata rana ba a ma samun shi Benin. Wanda ake samuwa Ghana, wata rana ba a samun shi. Sauran mutanenmu da kake ganin suna goyon bayan ƙasar Benin, wallahi intérêt personnel ne. Ba wai intérêt wai na kowa da kowa ba ne.
A'a. To mun gode.
Kawai kare mutuncin abin
gansu. To mun gode. Dokta Zanedu, bisa ga irin yadda muke ganin al'amuran suke tahiya na ra'ayoyi da mutane ke badawa, su hita goyon bayan ƙasa su goya ma wata ƙasa baya. Kuma amma idan aka yi magana sai su ce, ai 'yancin ra'ayi ne. Duniya, mina shike kundin 'yancin ɗan adam na duniya ya ba kowa 'yancin ra'ayi. Kenan kana da damar ka faɗi ra'ayinka yadda ka ga dama. A musulunci akwai irin wannan wanda ke ba da damar ka faɗi 'yancin ra'ayinka duk da za ka iya cuta ma ƙasarka?
Yawwa, ka yi tambaya mai muhimmanci. Wato ra'ayi shi ba a hana mutum ya faɗi ra'ayin shi. Za ka faɗi ra'ayi, amma abin da ya kamata ka kiyaye gaskiya. Ka faɗi gaskiya. Ita gaskiya ko ina son ta ake yi. To amma in ka faɗi ƙarya kuma, ai shine sakamakon da muka yi ta faɗi.
Ai muka faɗi da su.
To matsalar yanzu galiban ƙarya ce ake faɗi. Amma ba da musulunci bai haɗa ba kowa ya faɗi ra'ayin shi. Akwai Umar bin Khattab yana huɗuba, sai tashi ya ce, "Isma'u wa ati'u, ku saurara ku ji." Sai abin nan, Abu Zar Gifari ya tashi ce, "La sam'a laka wala ta'a hatta tukhbirna min aina laka haza rida." Ya ce Sayyidina Usman, ba za mu saurara ma, ba za mu bi ma ba. To lokacin shine khalifan musulmi gabaki ɗaya.
Lokacin da musulunci ya cinye Jaziratul Arab, ƙasar Laraba gabaki ɗaya, ya fara shiga ƙasar Farisa, yana dukansu. Iko a hannun shi yake gabaki ɗaya. In ya ce a kashe wannan mutum, kashe shi ake yi. Amma Umar sai ya shiru, ya ce, "To, faɗi ra'ayinka, menene laifin da na yi ba za a saurara mini ba?" Sai ya ce, "Sai ka gaya mani ina ka samu wannan mayahin naka da zanenka." Lokacin nan ba kowa yake sa riga ba, rida'a ne, sai a laulaya shi kuma a ɗaura zani. Ko Annabi haka yake yi. Sai ya ce, "Aina Abdullahi, ina Abdullahi ɗana?" Abdullahi ya tashi, ya ce, "Na gama ka da Allah ka faɗi gaskiya. Ina ne na samu wannan tufafin da na ƙara?" Tunda shi Umar dogo ne, rijiyan haka. Sai Abdullahi ya ce, "Jama'a ku saurara, lokacin da aka raba kayan nan na abin da aka samu ganima, na ga babana dogo ne, ni in na ɗauka shi ba zai ishe shi ba, sai na haɗa nawa da na bashi, nawa da nashi na haɗa ba, shi yasa ka gani." Sai ya ce, "Al'ana laka sam'u wa ta'a, yanzu za mu saurara mu ji." Sai ya ce ya wuce wa'azi. Ka gani? To kenan a lokacin ana faɗin kowa ya faɗi, kaga da yake gaskiya ne. Haka taimaka ma abin.
Amma abin da nake nufi, dokta, kamar yanzu ra'ayi ne zan faɗi, amma idan na faɗe shi zai ka hitina, ya cuta ma ƙasata. To shi wannan ra'ayin ina iya faɗin shi, in na faɗe shi ba zan yi laifi ba a musulunci, a wurin Allah?
To ra'ayin da baka yi, in dai ba ƙarya a cikin shi, in shi ne zai ka kwanciyar hankali, Amma
to sai a faɗi. Wai zai ka hitina. duk da yana ko da akwai gaskiya, amma zai ka hitina.
To wannan in akwai abin nan, ko da gaske shi, in fitina zai kawo, to a lokacin nan ba a faɗi ya ake shi. A lokacin da ake cewa ƙarya ta halatta. Yaushe ƙarya ta halatta? In za a kwantar da fitina.
Na'am.
Ko kuma za ka tserar da rai. Na'am. Yanzu kuna zaune a nan, sai wani ya zo da gudu ya shiga abin nan ɗaki ya ɓoye. Shi ko mutumin nan saboda zalunci za a kashe shi. Ita ko ƙarya an hananta ta. To a lokacin nan ta halatta in wani zo ce da makami, shi ko kawai dan ƙeta kashe shi ne kawai zai yi, ba akan gaskiya ba. Sai ce bugo ya shiga nan ba.
Sai ka ce a'a.
Ka ce a'a. Shikenan, nan ka yi ƙarya kuma ka samu lada. Sai wani ya ce a'a, ya shiga nan, gaskiya ne kuma da shi aka yi kisa.
Na'am.
Ka gani? To shi yasa kenan in fitina za ta tashi, nan ba a abin nan.
Amma misali cikin irin wannan tahiya da muke, duk waɗanda ke faɗin ra'ayinsu, ra'ayin da zai kawo hitina tsakaninmu da Benin ko tsakaninmu da wasu ƙasashe, ko ma ya kawo tada zamna tsaye cikin ƙasa, to suna da nauyin zunubi abin da zai faru.
To wannan duk yawanci ma ra'ayin da suke yi, ai wannan ƙarya ne. Duka ƙarya ce su yi kumburawa. Ko kuma suna faɗin wasu abubuwa ba ruwansu ƙasar nan ta toye. Galiban duk wanda suke faɗin wannan akwai abubuwan da ya sa. Ya zamanto mutane ne akwai buƙatu daban, sai su mance da manyan buƙatu. Manyan buƙatu shine mu rufe asirin ƙasarmu, mu kiyaye bayin Allah nan, yara da muke gani da mata. Yadda muke gani a Falasɗina ana kashe yaro wanda bai san ya kawo ba. To in ka tuna irin wannan, kar ka yarda abin da zai cuci ƙasarka, ko da mene ne, ko da wanda ya zo kan mulkin baka san shi.
Na'am.
Tunda mulki shi Allah ne yake ba da shi.
Masha Allah.
Ka gani?
To madalla, mun gode. Kasancewar lokacin namu ya kawo goshi, za mu ba da minti 'yan segonda segonda, ra'ayinka na ƙarshe ko shawarar da za ka ba da, Nasir.
To, ni ra'ayina na ƙarshe guda ne. Kamar waɗanda ka ba da waɗannan labaru. Na farko, kama na ji kana tambayan malam in akwai zunubi ko babu zunubi. Kana ji? Wannan ra'ayi duk wanda sun ka ba da, wannan ba ra'ayin gwamnatin Nijar ba, zancen ƙarya na.
Ƙarya, wala.
Tunda ai, tunda abin ya fara, kowa ya ga da Benin taka biɗar fitina Nijar. Kuma fitinan ma da sun ka diba, dan nan ga mu shugabannin ƙasar mu sun ƙi biyan Benin ne. Sunan Benin sun yi abubuwa da yawa. Ai sanadin Benin, ai ta rufe iyaka, ta yi wajen sanadin mutuwar mutum 370 da wani abu nan cikin ƙasa ga dan matsalan magani da wanga huta da sun ka tai sun ka ɗarma, sun ka haɗe kai CEDEAO na Nijeriya an kai ko. Kenan ba ta yiwa kai kana ɗan ƙasa, kuma ka san da ƙasar ka mu an zalunce mu ne. Tunda yau duk wanda yi mu kanshi adalci, wallahi ya san da Benin tana nan ga zaluntar Nijar. Iyaka Benin ta ruhe. Nijar sun kori Turawa. Turawan da Nijar ta kora, Benin kya zo kya ba su masauki. Ni na kori maƙiyina da gidana. Kai ka zo ka ce a kai makwabcina na, su zo su zauna gidanka. Yanzu su shiga gidanka. Ka tai su zamna, kai da su ku zamna lahiya. Me ni halaka ta wurin da haka babu ta. Tunda zaman su gidanka yana iya kayan matsala ko. To kenan Benin ya tai ya harka shi, ya bar Nijar su yi harka shi. Kenan babu wani, kamar babu wani ra'ayi ma wanda ɗan Nijar ya kamata ya ba da. Tunda kowa ya san da harkar Benin babu gaskiya, ya san da harka ta zalunci ta, ya san da harka ta cin amana ƙasar Nijar ta su ganan gai. Me shi ma yana kira ga Kamar yadda ni gaya maka, 'yan Benin ba mu da matsala da su. Yau ba mu da matsala da su, ba mu da matsala. Matsalar mu da Benin, Talon ne daga nan yana shiga ya hita yadda za shi ya kawo yaƙi cikin Nijar, yadda za shi ya kawo tashi hankali cikin Nijar, yadda za shi ya haddasa fitina cikin Nijar. Kuma Allah Ubangiji ya jidda mu fitina shi cikin ƙofar gidan shi.
Amin ya Rabbi. Malam Hashimu, ra'ayin ƙarshe ko shawara?
Ni shawarar da gare ni shine, a matsayin mu na ƴan Nijar, mu sa son ƙasar mu gaba.
Na'am.
Wannan shine mahi a'ala gare mu gabaki ɗaya. Mu tabbatar da ba mu da wata ƙasa in ba Nijar ba. Da daɗi da ciwo, Nijar ita ce tamu. Balle ma mu muna cikin daɗi. To, da yardar ku kuma da damar ku, ina so in yi kira ga mutane namu na Nijar gabaki ɗaya, ga waɗanga sabbin hukumomi da an ka sa na magajin nan gari. Yanzu muna cikin lokacin damuna. Da Allah mutane, musamman ma mazauna birnin Yamai, kan mutum dan bakin ƙofar gidan shi adda damar hucewa, sai ya kawo duwatsuna da itatuwa ya kare. Wannan ba son ƙasa ba ne. Tunda débat ta ɗan yi kama da wannan. Ana zance ne kan ƙasa. Duk da wannan wurin ba thème guda ba ne, amma ci gaban ƙasanmu ne. Kuma mu ba da goyon bayan mu 100 bisa 100 ga waɗanga AD namu waɗanda sun ka zo. A matsayin mu na ƴan ƙasa, kan mu kwaso shara mu sa cikin gota, mu ce gwamnati zai gyara. Wannan ma cuta ce.
Na'am.
Mu biɗi inda adda poubelle mu sa. In mun ɗauko ruwa, kan mu kai musu, mu kai cikin poubelle mu sa, ko mu zo mu watsa bisa kwalta. A'a, mu kai ruwa cikin gota mu sa. Ka gyara ma kanka, ya yi kullum ka dogara da gwamnati. Duk da yadda gwamnati yake, ana ganin gwamnati na da dama. A matsayin mu na ƴan Nijar, in ba mu ba da haɗin kai ba, musamman ma birnin Yamai, tunda yana ɗaya daga cikin jiha mahi girma ta Nijar, wanda ya iya an ce Yamai ake kai shi. Ba wayewa ba ce mutum ya sayi ruwa na bido yana tahiya sai ya kaɗo bidon nan tsakan kwalta. In mai moto na bayan ka, kaga zai faɗuwa. Kuma ka kawo ma masu kula da kawo magajin nan gari aiki.
Insha Allah.
Wannan shine. Kuma daga ƙarshe muna addu'a. Duk wanda a cikin Nijar ko gehen Nijar, wanda ke son Nijar da alheri, muna yi mishi godiya. Duk inda maƙiyin Nijar yake, cikin Nijar yake ko gehen Nijar yake, ina roƙon Allah mai kowa mai komi, tunda Allah shi ya ce a roƙe shi. Abinda muke buƙata ga masu kallon mu kawai su ce amin. Mutanen nan Allah ya haɗe su wuri guda, ya sa su cikin jirgi, in sun kai sama ya tarwatsa su gabaki ɗaya, mu huta.
Lalle kai.
To, kai babban. Malam, Dokta, magana shawarar ƙarshe ko sai mu rufe?
Shawarar ƙarshe, ni kullum kan dokoki na addini nike basé. Abin da nike kira zuwa ga musulmi, kashi 99 ko fiye da 99 na musulmi na Nijar, da dukkan dai wanda suke 'yan Nijar ne gabaki ɗaya, ta Nijar ƙasa ce ta addini. Ya kamata komi in za a yi mu koma wajen Allah.
Na'am.
Shi Allah idan ya kawo muku shugabanni, to dole ku karɓa. Babu wanda ya isa ya hudda su in ba Allah ba. Shi yasa Allah ce, abin nan, almulku, in an ce Malik sunan Allah ne, saboda haka ku girmama shi. Haka nan mai ilimi ku girmama shi. To saboda haka ne muka gani shugabanninmu, manyan malamai wanda muke kwaikwayo, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmed.
Na'am.
Wannan guda huɗun nan sun yi zamani da manyan saraki. Babu a cikinsu wanda ba a azabta ba. Amma sai mutane su zo su ce mai, wannan sarkin kan mu bi su, ya ce, a'a, ni ɗaya ne. In kuka saba mana sarkin, fitina za ta zo, addini da muke yi ma mu kasa yi. Su suke kare mana. Abin da yasa Allah ya tabbatar da su a saman mu, ya san sa iya kare mu. Ai su ne suke bauta mana. Ba mu ba ne muke abin. Ya ce bayin mu ne, ku ba ku sani ba. Kaga masu hikima haka suka faɗi. Ai wahala suke sha. Masu iko mu muke tare da su. Wani gami za ka zo ka tarda ministre ɗinka tun da safe har zuwa 16 heures bai ci komi ba. In wata matsala ta samu ƙasa.
Ƙwarai.
Ga abinci bai Saboda gani ake wai kamar su ba su damu, suna jin daɗi.
iya ci. Ya rasa inda zai sa kansa.
Wallahi ba daɗi ba ne suke, mu muke tare da su. Akwai lokacin da ban ma iya musu magana. Mun san muka yi abin ɓaci zai, saboda suna tsananin kumci, abu ya samu ƙasarsu. To haka ne sha'anin mulki. Saboda haka sai mu kama musu goyon baya, kanmu ne muka kama ma, kuma mu kiyaye fitina. Duk wanda ya huddo fitina, wato bala'in da zai samu kowa sai an ɗora mai zunubi.
Na'am.
Saboda haka ne Allah ya kiyashe mu, Allah ya shirye mu.
Amin ya Rabbi. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, haka ne wannan muhawara tamu ta yau ta kasance, da kuma wannan kyakkyawan fata na mu yi ƙoƙari mu kiyaye fitina duk irin yadda take. Ƙarerayi waɗanda ake yi da ke iya haddasa wannan fitina mu daina. Hasali ma waɗanda akwai na yanzu na kafofin zamani.
Ka yi ƙarya, duk duniya kowa sai ya san kai maƙaryaci ne. Wannan babbar matsala ce wadda za ta iya kai mutum ga mahallaka. Mu yi ƙoƙari mu yi riƙo danƙon zumunci, haɗin kan ƙasa, mu yi kishin ƙasa, mu gudu tare mu tsira tare, ƙasar mu ce Nijar. Wannan shine abubuwan da ya kamata a ce mun riƙe a ƙarshen wannan muhawara, saboda ƙasar mu Nijar ta zauna lafiya, ƙasar mu Nijar ta samu zama cikin wadata, kuma 'ya'yanta gabaki ɗaya kowa ya samu ya rayu cikin kyakkyawar rayuwa da walwala. Da kuma wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen wannan muhawara ta yau, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komai ya yarda za mu sake saduwa da ku a wata muhawarar ta daban. Assalamu alaikum.